Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله وقدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, ahlul baiti da 'yan uwa almajirai baki ɗaya al'umman Annabi, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yardan Allah ta'ala, yau kuma ga mu ɗauke da wani sirrin Yasin, babban sirri na Yasin, wanda wannan sirri na Yasin ɗin tana da wahala amma tana da ban mamaki wajen samun arziki. Kuma yanda ake yin ta shine kawai ana rubuta, za ka sa ko almajirai ko malamai su haɗu su rubuta maka Yasin ƙafa 1000 daidai. Yasin ƙafa 1000 daidai. Kun ga aikin da wahala, amma za ka yi mamaki. Idan aka rubuta maka Yasin nan ƙafa 1000 daidai, ku shirya dama ka zo ka biya su. In sun gama ka zo karɓa ka biya su, kuma ka haɗa da rago ka ba su sadaka. Kai kuma sai ka je ka ajiye rubutun nan, kullum ka sha ka shafe jiki, kullum ka sha ka shafe jiki. In ka zo sha ka yi niyya, ka yi istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100. Shine miftahul amali. Sai ka ce hadiya zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka yi niyya, ya Allah, ina roƙonka arziki mara yankewa, arziki na kuɗi. Ka san lamarin Allah, ka fito ka yi bayani da kyau, ka roƙi Allah da kyau. Ka gan ka ce arziki, ‘ya'ya ma arziki ne. Yawwa, sai a je da lamarin Allah. To ka fito ka ce, Allah, ina roƙonka arziki na kuɗi, na dukiya, shanaye, raguna, raƙuma, bila adadin dabbobi, bila adadin kuɗi na ƙasa kaza, bila adadin na ƙasa kaza. Ka yi iya roƙonka na duniya. Sai ka ɗauki rubutun nan ka sha. Idan za ka iya ka shanye gaba ɗaya. Eh, in za ka iya ka shanye gaba ɗaya tas, kar ka haɗa shi da komai. Kuma ba za ka iya ba, ka raba bakwai, kullum ka zo ka sha, kullum ka zo ka sha har ka gama kwana 7. To wallahi summa tallahi ka sha wannan. To ina ga bayan da kai da 'ya'yanka da jikokinka, to har waɗanda suka raɓu da ku, har maƙwabtanku, wallahi sai sun yi arziki ta dalilinka. Kuma kun san cewa wani na cin albarkacin wani. Wallahi wannan sirrin kar a yi wasa da shi. Bari in ba da wani kissa na wani bawan Allah kan wannan sirri. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa zuwa wurin wani malami. Suka shirya akan a mai rubutun Yasin, shi ma fa'ida aka ba shi irin wannan. A rubuta mai Yasin ƙafa 1000. Shi kenan aka rubuta mai Yasin ƙafa 1000 daidai. To ya je ya samu babban malami ne, sai ya sa almajiran suka rubuta mai. Ina ga sun kai kwana 7 da ƙyar suka gama. Ana rubutun ana haɗa shi, kuma mai kuɗin da ya zo ɗaukar rubutun sai a'a, ya ga tsutsa, ya ga meye meye a ciki. Ka san tawada ta juma tana yin tsutsa. Ya ce kai, shi ba zai ɗauki rubutun nan ba, haba, duba tsutsa, dubi datti, dubi kaza, shi baya so. Ya ce to, malamin ya ce ba damuwa. Kuma wallahi malamin nan ya haɗa da malamai da almajirai saboda za a haɗu an biya a raba. Ya ce ayya, ba komai bawan Allah, kar ka damu, je ka ajiye rubutun. Sai ya ajiye rubutun, shi kenan ya tafi.
Sai wani bawan Allah ya zo gun malamin ya ce, "Malam, wallahi talauci da kaza da kaza sun min yawa. Allah malam, a taimake ni, a taimake ni, a taimake ni. Abin ko wani aya ne ko wani addu'a in je in dinga yi." Ya ce, "To ga wannan rubutun, sai dai fa sai a hankali." Ta yi tsutsa. Ya ce, "A malam, ai sunan Allah ta wuce haka ai. Zan je in tace in sha." Shikenan. Ya ce, "To malam, me za a bayar?" Ya ce, "A ka je ka sha tukunna, sai Allah ya ɗan bubbuɗe ma harkoki." Shi kuma malamin ya zo ya roƙi ‘yan uwansa, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, suka ce ba damuwa. Wallahi damun da damina ya sha wannan, a ranar da ya sha, to sai aka yi hadiri, aka yi ruwan sama sosai. Da aka yi ruwan sama nan, ruwan sama da ta zubo, ta zubo, irin ruwa da zai zo har yana bin kan layi, ya cika layi, ya cika lambatu. A'a, bawan Allah ne yana zaune a zauren gidansa, yana tsaye yana ga ikon Allah, ruwa da take zuba kamar da bakin ƙwarya. Sai ya hangi wata jaka, wata akwati, ruwa na zuwa da ita, wannan akwati ƙatuwa. A'a, ya ta mamaki, akwatin nan kuma ga ta ba alamun dotti ba ne, da kyau, kuma ruwa na ja. Wallahi ya shiga ruwan nan, ya je ya jawo akwatin nan, ya shigar da ita gida, ya ji ta da nauyi. Yana shigarwa gida, yana buɗewa, sai ya ga sabbin naira 500 500 ne a cike daga sama da ƙasa, sabbi ƙar. A lokacin 500 500 manyan kuɗi ne a Najeriya. Wallahi summa tallahi nake gaya muku, ya ɗauko ɗauri wajen rafa biyar ne ko bakwai ya kawo malamin nan, ya ta godiya. Shi kuma fa malami na na gaya ma, wallahi a nan ya warke. Ya fara fitarwa a hankali, yana sayar da biredi can wata ɗaya. Ka san ɗan adam, in ka nuna gaba, in ka nuna wa al'umma, ko in ka nuna wa mutane kai take ka yi kuɗi, to yanzu za a kashe ka. Ya ɗan fito da rafa ɗaya, ya ɗan raba biyu, yana ɗan sana'an biredi. Can bayan wata 3 ya je ya saya wani fili, ya gina gidan biredi a hankali. Kai dai malam, a shekara ɗaya fitar da kuɗin gaba ɗaya, zama hamshaƙin mai arziki a lokacin. To ‘yan uwa, kar a yi wasa da wannan. Duk wanda Allah ya ba wa dama, abun dama ne. Duk wanda Allah ya ba shi dama, to ya dama, lalle ya dama, ya sa a mai wannan abun ya sha, ya jira ya ga ikon Allah. Eh, Allah shi ƙofan shi a buɗe take. Don Allah ne ce ku roƙe ni, zan amsa muku. Allah ma na fushi da wanda baya roƙon shi. To lallai yan uwa, a yi ƙoƙari a yi wannan in Allah ya, duk wanda Allah ya ba wa dama, musamman yan uwa almajirai masu abun hannu, masu kuɗi. To in ka ganka kana da ɗan abun da kake juya ka fi ƙarfin 100,000 ko 50,000 ko 200,000, to fa ba zama za ka yi ba, kar ka kashe jiki ka kwanta, a'a. Eh, Annabi ya ce a nema duniya kamar ba za ka mutu ba. Amma in ka zo yin ibadan Allah, ka yi ta waton kaman gobe za ka mutu. To a nan muka zo ƙarshe. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.